Sai ka ga mutum wai da addininsa da musuluncinsa ya tashi ya tafi wajen boka, ya ji wai a bashi magani, ko ya ji a yi masa tsafi, ko a yi masa sihiri akan neman duniya, ya asarar lahirarsa. Akwai wani abu mamaki da aka yi na wata mata, ita ma da ta shiryawa za ta kashe kishiyarta ko za ta haukatar da ita. Aka je aka ba ta laya da maganin da za ta barbaɗa mata. Allah ya taimake ta, mai yawan azkar ce, mai addu'a. Maimakon ta barbaɗa a na kishiyar, sai ta na barbaɗa a na 'ya'yanta. Yara guda biyu cikin 'ya'yanta suka haukace, aka rasa dalili. Sai daga baya ta bayyana cewa tsafi aka yi mata, aka bata ta barbaɗa kishiyarta abinci ta ci. Sai kuma Allah ya sa saboda azkar ɗin da take yi da tauhidi da kiyayewa Allah, sai ta barbaɗa 'ya'yanta. Da kun ga shi yasa malamai suka ce tunda Allah ta'ala ya maganan sihiri a cikin Alkur'ani, ko malamai suka saka sihiri a cikin abubuwa guda shida da ke warware musulunci, 10 da ke warware musulunci, shine rakam na shida, to lalle sihiri na nan da tsafi a cikin al'umma Annabi. So da haka duk abin da kake nema a wajen Allah, kaka neme shi ta hanyar tsafi ko ta hanyar sihiri. Kada ka kuskura wani ya zo ya ce maka zai haɗa ka da mai bada magani, ko zai haɗa ka da mai kaza ko mai kaza. Suna nan sun kai hawa hawa da muka lissafa, sun kai hawa kusan guda shida.